VOA na kaiwa ga sama da mutum miliyan 310 a kowane mako ta kafafen talabijin, rediyo, yanar gizo da wayoyin salula cikin harsuna sama da 40. Yayin wannan annoba ta coronavirus, VOA ta haɗa kai da abokanan hulɗarta na watsa labarai da ke nahiyar Afirka wajen gudanar da wani taro ta yanar gizo da harshen Swahili, Amharic,
ኢትዮጵያ ውስጥ በስፋት
harshen Portuguese, Somali,
Kooban ay degan yihiin. Kafin mu je gaba
Hausa, Faransanci da Ingilishi.
So the rumors that went around that we should just wait for our summer and that will take care of this problem, I'm sad to say, is simply not true.
We want to wash our hand for 20.
VOA na faɗakarwa kan yadda za a wanke hannu da ba da tazara sanadiyar annobar coronavirus da irin ƙalubalen da matakan kulle suka haifar da kuma yadda ake raba allurar rigakafin cutar a duk faɗin duniya. Masu saurare a nahiyar Afirka sun lalubo Muryar Amurka don sauraron yadda zaɓe ya gudana, daga abin da ya kama da gangami da aka yi a Iowa
He was able to do this, maybe I can do it too.
zuwa yaƙin neman zaɓe da aka yi ta kafar yanar gizo. Mun kuma samu zantawa da 'yan takara waɗanda asalinsu baƙi ne daga Afirka a wasu jihohi da kuma masu kada kuri'a baki ɗaya da ke zaune a nan Amurka.
The good thing about Republicans right now, and especially with Donald Trump policies, is that he introduced, there is a program called Platinum Plan.
VOA ta gabatar da rahotanni da fashin baki ga abokanan hulɗarta na nahiyar Afirka.
Ya mwisho yatajulikana lini.
Hakan ya ba masu bibiyan mu labarai da ɗumi su kan yadda zaɓe ya gudana. Mun kuma kawo muku rahotanni kan yadda aka kalubalanci sakamakon zaɓen da yadda aka miƙa mulki ga sabuwar gwamnati, sai kuma yadda aka yi yunkurin sauya akalar sakamakon zaɓen da bikin rantsar da sabon shugaban ƙasa. Rahotannin VOA na musamman sun haska yadda China take zuba hannayen jari a nahiyar Afirka, ƙalubalen karɓar riƙon yaran wani jinsi, horon da dakarun Amurka ke bayarwa kan yaƙi da masu farautar dabbobin da aka haramta farautar su, yadda ake yin kitso da kuma illolin da ke tattare da yin auren wuri ga 'yan mata a sassan duniya.
To mera مکتب و شومه و خوشومه و همه مرمه زدن که تو نمایی که بری به مکتب نمیگشتن.
Shekaru 400 bayan fara cinikin bayi, VOA ta bi diddigin jirgin farko da ya fara isowa Amurka ɗauke da bayi daga Angola, wanda ya da zango a jihar Virginia, inda ta taɓa kunnen waɗannan bayi suka adana tarihinsu.
Men and women of African descent actually lived in this community and were buried here, and it gives me a direct connectivity to the history of my own community.
Cikin harshen Ingilishi, Faransanci da na Portuguese, yara 'yan makarantar Angola da Amurka sun bayyana abin da suka fahimta da cinikin bayi.
And it was such a horrible thing to have slavery. So my thing is, why? That's my question, why?
Wani shiri na musamman na haɗin gwiwar shugabanni a fannin kasuwancin kafafen yanar gizo a ƙasashen Ghana, Uganda, Kenya, Rwanda da Najeriya ya tattaro bayanai kan masu ƙirƙire-ƙirƙire a harkar sufuri da kiwon lafiya na zamani, cinikayya ta yanar gizo, harkar noma, inda ake ba matasan 'yan kasuwa shawarwari kan harkokin kasuwanci.
Once you have integrity and you have a good innovation, the sky is the limit.
Ni matumaini yangu jambo. Haya ni matangazo ya Dunia Leo.
A sashen Swahili, ma'aikacin VOA Duniani Leo na gabatar da shirin Africa Today tare da wakilai a Tanzania, Kenya, Uganda, Congo
Maeneo haya ndio amefia.
Da kuma rahotannin da ake haɗawa a Washington kan siyasar Amurka, kasuwanci da ƙere-ƙeren zamani, inda akan yada ta talabijin tare da haɗin gwiwar abokanan hulɗa a sassan gabashin Afirka.
Kulanti wanaagsan daawadayaal.
Sashin VOA na Somali kan kai ga masu sauraro ta yanar gizo, rediyo, talabijin da hanyoyin tauraron ɗan adam na satellite, inda ake gabatar da shirye-shiryen waje da na cikin gida tare da wakilai a Somalia da 'yan ƙasar mazauna ƙasashen waje irin su Canada, nahiyar Turai da Amurka.
I want people to come into stores and see hijabs and say, "That is just as American as wearing a t-shirt."
Hello, I'm Esther Githui.
Shirin Africa 54 na gabatar da labarai a kullum haɗe da fashin baki da harshen Ingilishi a tashoshin talabijin sama da 50 tare da haɗin gwiwar abokanan hulɗarmu da ke aiko rahotanni daga Afirka. Shirin Africa News Tonight da na South Sudan in Focus na gabatar da labarai da ɗumi su ga masu sauraro gabanin shirin Upfront da kuma labaran wasanni da ke fitowa daga nahiyar na Sunny Side of Sports.
ስመኝሽ የቆየን ለዜናዎቹ
VOA ita ce jagaba a Ethiopia da Eritrea, inda akalla masu sauraro sama da miliyan 7 cikin harsunan Tigray da Amharic da suke sauraro. Sannan ana samun shirye-shirye kai tsaye ta tauraron ɗan adam na satellite da ake kira Ethiosat, inda ake gabatar da hirarraki da labarai na musamman kan rikicin Tigray da kuma labaran mazauna ƙasashen waje. A sashen Hausa, VOA na jan hankalin matasa da shirin Yau da Gobe da ke ba su dama su kira kai tsaye don bayyana ra'ayinsu. Sannan sashen na wallafa labarai masu inganci a shafin yanar gizo wanda ke samun sama da mutum miliyan 2 da ke shiga shafukan a kowane mako. Sannan VOA na ƙara fito da bayanai kan yadda ƙalubalen rayuwa take ƙarƙashin ayyukan ta'addancin Boko Haram da kuma jarumtar da 'yan Najeriya ke nunawa wajen tunkarar waɗannan 'yan ta'adda.
It's one thing to rebuild homes and to rebuild hospitals and to rebuild schools, but the most important thing is to rebuild people.
Idan aka yi zaɓen shugaban ƙasa a Afirka, VOA na sahun gaba wajen ɗauko rahotanni game da fatan da masu kada ƙuri'a suke da shi na samun ingantaccen rayuwa da kuma yadda ake gudanar da zaɓen, wato abin da ya kama daga yaƙin neman zaɓe zuwa rumfunan zaɓe da kuma ƙidaya ƙuri'u, kai har ma da ranar rantsar da shugaban ƙasa.
We want to reunite this country.
A yankin ƙasashen Afirka da Faransa ta raina, akwai masu gabatar da shirin Laman Ojidi na rediyo da talabijin wanda ke gabatar da labarai daga Amurka da rahotannin wakilai da kuma fashin baki kai tsaye daga ɗakin watsa labaranmu, haɗe da tattauna batutuwan kasuwanci, fasahar zamani, kiwon lafiya da wasanni. Shirye-shiryen rediyo da labaran da ake wallafa a shafukan yanar gizo na bijiro da batutuwan da suka shafi shugabancin mata da rawar da addini ke takawa da kuma rayuwa a Amurka. Shirin Washington Forum kan gabatar da labaran da suka fi ɗaukan hankali cikin mako, wanda gidajen talabijin masu amfani da harshen Faransanci sama da 20 da muke hulɗa da su suke watsawa har da rediyo da yanar gizo a lokaci guda.
When most people think of war and its casualties, many think of men on the battlefield.
Shirin Our Voices kan gayyato mata daga sassan nahiyar Afirka, inda akan tattauna batutuwa da suka shafi ci gaba a fannin siyasa, kasuwanci da al'adu, haɗe da hirarraki da gabatar da matan da ake fatan za su shahara a nan gaba.
For there is always light if only we're brave enough to see it, if only we're brave enough to be it.
A harshen Kinyarwanda da Kirundi, VOA na samar da sahihan labarai cikin harsunan da yawancin mutane suka fi amfani da su, inda mukan kawo rahotanni daga manyan birane da sansanin 'yan gudun hijira a shirye-shiryen From the Provinces, haɗe da shirin nan da ke ba masu sauraro damar su kira na Murisanga. Sannan ana gabatar da labaran duniya da abubuwan da ke faruwa a Amurka don masu bibiyar mu a Burundi, Rwanda, Congo da Tanzania. Kazalika VOA na watsa labarai da harshen Bambara na ƙasar Mali a tashoshin FM da shafukan yanar gizo a Bamako, Gao da Timbuktu, domin masu amfani da harshen Bambara da ke Burkina Faso da Ivory Coast, haɗe da labarai kan Mali Kura da muhawarar siyasa kan Ambafo. A shirin Straight Talk Africa, Heidi Adams na jagorantar tattaunawa ta tsawon sa'a guda tare da shugabannin siyasa da na ƙungiyoyin fararen hula da kuma masu saka hannayen jari da 'yan kasuwa.
News, analysis, and your opinion. Straight Talk Africa starts now.
A Jamhuriyar Tsakiyar Afirka, VOA na gabatar da shirye-shirye da harshen Sango, inda akan gabatar da labarai kan sha'anin tsaro, shugabanci da kuma gabatar da wasu shirye-shirye na musamman kan 'yan gudun hijirar Kamaru da Chadi. Masu amfani da harshen Portuguese kan kira su faɗi ra'ayinsu a shirin VOA na Falaso. Shirin na kunshe ne da hirarraki da fashin baki haɗe da nishaɗi da wasanni a shirye-shiryen rediyo, da kuma samar da labarai da ɗumi su kan ayyukan ta'addancin masu ikirarin jihadi a arewacin Mozambique. VOA na kuma gabatar da shirin kiwon lafiya cikin harshen Portuguese da ake kira Saúde em Foco da kuma Carnet de Santé da harshen Faransanci, sai Nuro Betinen a harshen Amharic, Lafiyarmu da Hausa, Maisha na Afiya da harshen Swahili, sai Healthy Living da harshen Ingilishi. Cikin harshen Shona da Ndebele, VOA na samarwa masu sauraro sahihan labarai kan siyasar Zimbabwe da al'amuran ci gaba.
A shirin Live Talk da ke tattaunawa kai tsaye da masu sauraro, mata da matasa na samun damar amayar da irin ƙalubalen da suke fuskanta.
Hi, I'm Philip watching you from DRC. We international muri Zimbabwe neku DRC.
Mbote ndeko Edi Sango, mbote na bino banso bozali kolanda Sango na Lingala na La Voix de la
VOA ita ce kafa yada labarai ɗaya tilo da ke watsa labarai da harshen Lingala wanda mutum sama da miliyan 10 ke saurara a sassan Congo, inda ake gabatar da labarai, bayanai kan kiwon lafiya da al'adun Lingala.
Nous chez vous, c'est vous et nous.
A fannin nishaɗi kuwa, VOA na da shiri mai tashe da ake kira Vous et Nous da kuma da daɗaɗɗen shirin Music Time in Africa, al'adun Bambara da shirin Farafina Foli da kuma fitaccen shirin nan na RM da ake watsawa da harshen Ingilishi da Faransanci. Sai shirin matasa na Red Carpet da ke zuwa a kowane mako da harshen Portuguese, Swahili da Ingilishi.
So let's get on with the show.
A kowane mako, VOA kan kai ga kusan mutum miliyan 70 da sahihan rahotanni daga Amurka da kuma labarai na musamman daga nahiyar.